Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutane na, mutanen ƙwarai, mutanen albarka. Ya muka ji da wannan yanayi da muke ciki? To Allah ya sanyaya mana. Allah kuma duk wani tsanani, Allah Ubangiji ya mana sauƙinsa alfarma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah kawo mana mafita. Yau dai wani abu nan ne dai na zo da shi. Wasu sun san method ɗin, wasu ko ba su sani ba maybe sai yanzu. So ga shi nan dai insha Allah, da Allah a daure a kalla har ƙarshe ga yadda za a yi. A nan dai farin shinkafa na ne, shinkafar tuwo ko shinkafar masa, ga nan aka gyara, aka wanke, aka cire tsakuwa, aka jiƙa shi na tsawon wurin awa 7, 8, ina ga zuwa 10 ma. Kina iya barin shi har ya yi kwana ɗaya a jiƙe yanda zai yi da kyau. Sai ki bayar a kai miki niƙan shi haka nan. Ga shi nan bayan an kai niƙa, mun gani a gun niƙan idan ma da blender zaki in kuma kaiwa zaki a niƙa miki, ki dai tantance ki ce a niƙa miki shi niƙan masa yayi kauri, ba wai a cika mashi ruwa ba don ki ji daɗin yadda zaki sarrafa abinki yadda ya kamata. Kun ga wannan gashi yayi kauri dai gwargwado, masha Allah tabarakallah. Gashi nan ku biyo mu. To gashi dai nan shinkafa ne dafaffe. Kina iya using shinkafan tuwon ki dafa shi ko kuma normal shinkafa na yin shinkafa ki dafa shi. Ga nan na zuba, na kawo nono na, ga nan shi ma da kaurin shi na zuba. Sai na kawo fulawa shi kuma na zuba, kun ga gashi nan. So zan motsa su haɗa jikinsu gashi nan yanda kuke gani, motsa ka motsa ya haɗe jikin shi yadda ya kamata. Gashi nan za ki dai motsa shi sosai. Komai da komai ya haɗe jiki. Nan ruwa ne na ƙara don kaurin ya ɗan yi yawa, sai na ƙara ruwa, sai na ƙara sa whisk don ya taimaka wurin irin da fulawan da shinkafan duka dai su haɗe gwargwado a jiki. To ni dai wannan method ɗin gaskiya na same shi ne daga kakata a lokacin in za ta yi wannan haɗin haka take haɗa shi. A lokacin a garin Yauri ko gidan sarki ne za a yi irin wani biki wani abu na haka, ana kawo mata cikin abubuwan da za a yi, ana kawo mata don ta haɗa ta yi shi saboda hannunta gwargwado yana kyawu akan wannan al'amarin. To sai a rufe a barshi ya tashi ko kuma har ya kwana yanda zai yi formatting da kyau da kyau. Gashi nan. To gashi bayan ya tashi, kun ga ga yadda result ya yi mana, ga yadda sakamako ya zama. So sai ki sa abin ludayi ko abin motsi ki motsa shi da kyau. Sai nan na kawo kanwa da gishiri da suga na sa don na motse shi su haɗa jikinsu suma. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Muryar nawa ne sai haƙuri mura. Wannan yanayi da muke ciki ga ruwa dai alhamdulillah masha Allah mun gode Allah. Na ga na yi kwana biyu ne ban ɗora bidiyo ba, na ce bari dai in ɗora dai yau dai mu ƙaru da juna insha Allah. To gashi nan dai kamar yadda kuke gani na kuma ɗan ƙara ruwa na mommotsa. So wannan method ɗin dai yana daga cikin ɗaya daga cikin method na yin masa. Tunda a da can gaskiya ba wani wai a ce a sa yeast a cikin masa. Nono ne ake sawa kuma ya fito sak. Amma mu yanzu da mun tashi yeast, an tashi yeast dai a dai sa yeast to. Na dai ce bara dai kwana biyu na in gwada dai method na kakata a tuna gida. So shine nan gashi na aza tanda na.
Na zuba mai yayi zafi, in zo in fara suya. Kuma wannan shinkafan waɗansu sai su sa shinkafa, though ni ma ina yin wannan method ɗin. A sa ɗan dafaffen shinkafa a haɗa shi da wannan shinkafan da aka jiƙa sai a je a niƙo. Ana yin haka nan ina yi yana yi kuma. So wannan dai two method ɗin nan, da zuba shinkafa idan an yi niƙa don a dafa a soya su tare, da kuma zuba nono instead of yeast. Shine dai idea ɗin dai na ce bara in gwada muku kuma. Although maybe da dama sun san wannan method ɗin, amma dai akwai wasu waɗanda ba su sani ba. Kun ga sai mu taru mu abun nan mu ƙaru da juna. Wannan yanayi da ake ciki sai dai godiyan Allah. Kana samu kana ci da safe da rana, ka ci da daddare, ai sai dai ka gode ma Allah. Still dai da Allah mu ci gaba da kallo, akwai kuma ɗan wani method shi ma na Yawurawa na abun nan akan miyan nan da kuka gani da farko. Na gode, a ci gaba da kallo. Dan Allah a riƙa ɗan danna mana ɗan like ɗin nan. Da comment in akwai magana, shawara, tambaya da sauransu, duka muna maraba. Dan Allah a daure a ɗan riƙa danna mana like ɗin nan. Wallahi yana taimakawa wurin growing up na channel ɗin mutum. Irin haka sai mutum ya zama discouraged. Saboda sai ka je wurin channels ɗin waɗansu wanda sai ka ga ba su fa fi ka da komai ba abin da suke koyarwa. Amma sai ka samu wurin 100 like, thousands, ga sunan dai ka ga sai ka kalla sai ka ga to me suka fi ka da abun nan. Idea ne ake sharing. Wannan ya ba da nashi idea, wannan ya ba da nashi idea. Mun gode. To ga mu a wurin miya. Kun ga dai wannan miyan alayyahu ne. Noma miyan alayyahu, though dai haɗa shi shi ma dai yana da dai nashi dai abun nan, kun ga gashi. Ba komai cikin shi, ko ƙashi babu, ba kifi ba nama. Komai babu shi, haka nan zallan miyan ne haka nan. To nan ƙuli-ƙuli ne gashi nan. Ƙuli-ƙuli dakakken ki gyararren ki, in kika gama haɗa kika zuba alayyahu komai da komai, sai ki kawo ƙuli-ƙulin ki ki zuba mai kyau. Ki zuba gwargwado yanda miyan zai ɗan yi kauri-kauri, sai ki ɗan rufe shi ya ɗan ƙara tafasa, sai ki kashe. Shi kenan malama, sai ki ci masan ki lafiya. To ga result na masan mu, kun gani? Wallahi masan nan laushi ne. Kun gane irin laushin nan, irin ana maganan laushin nan, ya Rabbi. Gaskiya ba za ku gane ba tunda ba ku ci shi ba, kallo kuka yi. Irin kana cin shi kana jin yaya ne, ba irin ya samu yayi ko tuwo tuwo ba ko wani abu nan, gashi nan ina. Masha Allah tabarakallah. To kun gani ga miya nan gashi nan, masa da miya ko masa da ƙuli-ƙuli. Masa da miya ko masa da ƙuli-ƙuli. Duk wanda mutum yake so. Mun gode, sai kuma wani lokaci.